Barkanmu da warhaka masu sauraron mu, yau kuma za a iya cewa dai kai tsaye nan wato bikin yaye sojoji ne na Ifofan karo na 20 wanda ake cikin yi wato ko kuma ake gabatarwa a jamhuriyar ta Nijar ɗin. Bikin yaye dai sojojin ya haɗa ƙasashe ne guda uku da kuma ake yin shi a jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda za mu yi sharhi dangane da batun yaye sojojin Ifofan. Wannan dai shine karo na 20, ciki kuwa har da 'yan ƙasashen waje Kamaru wato da kuma su Benin, Mali da Burkina Faso da Togo da Senegal, Chadi da kuma wato ƙasar Gini. Waɗannan dai sojoji da ake yayewa, jamhuriyar ta Nijar ce ke ɗaukar nauyin wato tirenantar da su da kuma yaye su. Yanzu haka dai za a iya cewa a ƙoƙarin da sojojin ke yi wato na wurin irin wannan haɗaka tsakaninsu da waɗannan ƙasashe, hakan na taimakawa ƙwarai da gaske a fuskar zumunci da kuma wato abin da ya shafi tsaro. Idan har aka samu ci gaba da aiwatar da irin waɗannan abubuwa, to za a samu wato al'amari na gaske wanda zai tallafa ma tsaron jamhuriyar ta Nijar. Bayan da ya rabuwa da ƙasashen Turawa da wato ake ganin cewa tamkar ana son su yi ma wato jamhuriyar ta Nijar ɗin wani abun a zo a gani kuma suka kasa a ɓangaren tsaro. To yanzu haka dai za a iya cewa jamhuriyar ta Nijar wato a irin wannan ƙoƙari da take yi na batun haɗa waɗannan sojoji kuma ta yaye su, kuma hakan ya shafi ba iya Nijar ɗin ba kaɗai, Nijar ɗin ce ke da wannan tsari. Irin wannan tsarin dai ba kowace ƙasa ke da shi ba. Ana ganin cewa wannan kaɗai ya ishi jamhuriyar Nijar ɗin idan har aka ci gaba da yin wanga tsari na fitar da sojoji a tsakanin waɗannan ƙasashe kuma a ba su horo a domin dai a kula da yankunan Sahara da kuma matsalolin da suka addabi cikin gida da wajen jamhuriyar ta Nijar. Hakan zai taimaka kuma bayan da ake ganin cewa raba gari da Faransa da kuma wato ECOWAS kamar an yi ganganci, a gefe ɗaya sojojin suna da tabbacin cewa wato wannan rabuwa da aka yi da Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS wato ba komi ba ne zai janyo sai ma dai alheri. Domin kuwa yanzu haka ƙoƙarin da wato Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine yake yi na ziyartar manya-manyan ƙasashe, kamar yadda rahotanni suka gabata muke kawo muku, yana iya ƙoƙarinsa ne wajen nemo ma jamhuriyar ta Nijar mafita. Wannan kuma yake nuni da cewa dai rundunar sojojin ta jamhuriyar Nijar ta juyin mulki wato da gaske take. A yanzu haka dai tana kusan wata na 9 ne kan karagar mulki, kuma tana iya ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta faranta ma 'yan ƙasar. Duk da yake akwai masu ƙorafi dangane da yanayin yadda ake tafiyar da abubuwan, wasu na kallon cewa mulkin dimokuraɗiyya shi ya fi dacewa da su, sai dai mafi yawa kaso 90 cikin 100 sun fi ƙaunar wannan mulki na sojin.